وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساتع والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Asabar daren Lahadi, 10 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 1 da watan 4 watan Afril miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith a wannan watan mai albarka na Ramadan, watan gafara, watan intarwa, watan da Allah subhanahu wataala yake buɗe kofofin rahamarsa kuma yake liƙe kofofin azaba na jahannama, watan da Allah subhanahu wataala ya sanya Alqur'ani mai girma a cikin sa aka saukar da shi. Muna fata da roƙon Allah subhanahu wataala ya sada mu dukkanin alkharran da yake sada bayonsa nagartattu a cikin wannan wata. Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya sanya muna cikin bayonsa intantu wanda za a intar a cikin wannan wata. Ya Allah, kada ka sanya Ramadana ya shuɗe ba tare da mun yi abin da zaka gafarta muna ba. A jiya mun kwana a aya ta 40 daidai a cikin wannan sura mai tarin albarka, suratul Ghafir, faɗin Allah subhanahu wataala: man amila sayyi'atan fala yujza illa mithluha wa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab. Yau za mu tashi aya ta 41 zawwa aya ta 46 idan Allah subhanahu wataala ya kaddara. Aran sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Allah ya ce: wa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar. Wannan bawan Allah wanda yake da imani a cikin mutanen Fir'auna sai ya ci gaba da nasiha wa mutanansa, yana mu'aradar su akan abun da suke nema wanda baya yuwa. Domin bautawa wani Allah subhanahu wataala da mutum mai imani abu ne wanda yake da wuya. Yace: wa ya qaumi, ya ku mutane na, mali ad'ukum, ya same ni, me ya matsalata da ku? Ad'ukum ila najati, ina kiran ku zuwa ga abun da yake tsira, ai shine hanyar aljanna kenan, tariqul imani almawsul ila aljanan, hanyar imani da tanan ne ake samun tsira da aljanna. Domin ba yadda za a yi mutun ya shiga aljanna ba tare da imani ba.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sanya a gurare da dama zancen masu imani ake zance akan shiga aljanna, ba ka zancen musulunci ba. Domin ana iya wayuwar gari ka tsinci musulmi cikin jahannama, Allah ya kare mu. Amma mai imani ko Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ce makon wasu, Allah ya datar da mu. Idan ka dibi farkon suratul mu'minun, Allah ya ce qad aflaha almu'minun.
قد أفلح المؤمنون.
Daga nan kadai ya isa, Allah ce qad aflaha almu'minun, hakikan masu imani sun rabota. Wannan maganar inji malaman tafsiri, aljanna ta faɗe ta ne lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci aljanna. Sai Allah ya ce wa aljanna takallami, magana, ya ke aljanna mi zaki faɗa? Budar bakin aljanna sai ta ce wa Allah qad aflaha almu'minun, masu imani sun rabota. Ashe duk mai imani shine zai samu dacewa da shiga aljanna. Allahumma ja'alna min ibadikal mu'minina. Ya Allah ka sanya mu cikin bayunka masu imani. Yace ad'ukum ila an-najati, ina kiran ku zuwa ga tsira, shine hanyar yin imani da Allah subhanahu wataala da bin dokokin Allah subhanahu wataala, wanda idan mutun ya kiyaye wannan to zai samu dacewa da abin da ake bege, shine aljanna ko. To Allah ya kai mu aljanna. Sai ce wa tad'unani ila an-nar, ku kuma kuna kira na zuwa ga huta, ma'ana bi tarki ittiba'in nabiyillahi Musa alaihi salatu wassalam, ta hanyar kuna son na bar annabin tafarkin annabin Allah annabi Musa, na kama bautar Fir'auna wanda baya cancanta abota masa. Wannan maganar ya faɗe ta ne lokacin da Fir'auna yake ta nuna musu cewa waton yana wa ma ahdikum illa sabilar rashad, ina nuna muku abun da yake mai sa ku wanye lafiya a rayuwa. Sai na masa cewa ashe wannan abun kuskure ne, babban al'amari shine bin Allah subhanahu wataala. Da wannan malamai suka ce duk hanyar da mutun ya kama a duniya, idan ka rabu da hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aikin banza kai a rayuwa. Ka riƙe hanyar da manzon Allah ya zo da ita kadai, sai ka samu dacewa a gobe alkiyama. Duk wata hanya da zaka bi, duk wani manhaji da zaka hau a kansa, in dai ba manhajin da Allah ya aiko manzansa da shi ba ne, wallahi ka tashi a tutar babu gobe alkiyama. Allah ya kare mu. Shine ka bi kai imani da Allah kuma kai aiki nagartacce, domin al-imani yatba'u al-amal. Shi bayan imani dole sai an samu aiki. Imanin kadai ba zai kai ka zuwa ga aljanna ba, aikin kadai ba zai kai ka zuwa ga aljanna ba. Ashe dole sai an samu cakudar abu guda biyu, sai an same ka mai imani, sai kuma an same ka mai kyautata ayyuka kai da ikhlasi. To da wannan kuma Allah subhanahu wataala sai ya datar da kai zuwa ga aljanna. Sai ya ce tad'unani li akfura billahi wa ushrik bihi ma laysa li bihi ilm wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar. Yace tad'unani, kuna kirana, kuna kirana ta hanyar jan hankali, li akfura billah, domin na kafircewa Allah subhanahu wataala, da butulcewa ubangiji na wanda yake shine mahalicci na, alladhi awjadani min al'adami, wanda ya samar da ni tun babu ni, wanda ya rayar da ni, wanda yake watan arzikta ni, wanda yake kula da ni, wanda ya yi min sama da ƙasa da rana da wata duk dan amfani na. Yanzu kuna kira na na daina bautar Allah subhanahu wataala, na riƙi bautar wani abun Allah. Wannan abun mamaki ne jama'a, mun fahimta. Ashe duk wanda zaka bauta wa Allah duniya aikin banza ne in ba Allah subhanahu wataala ba ne. Yasa duk annabin da ya zo a duniya, da zaka dibi alqur'ani kana bibiya, zaka suna cewa ya qaumi ibudullaha. Kowane annabi in ya zo, abin da yake fada shine abu guda kacal, abota wa Allah subhanahu wataala. Ya ku mutane na, ku bi Allah da taqwa, ku rabu da duk abin da Allah ya hana ku. Yace tad'unani li akfur billah, kuna kira na ta hanyar na kafircewa Allah, ko na kasance mai ƙaryata abin da Allah ya aiko manzansa da shi, ko na kasance mai shakku a cikin al'amarin da Allah ya yi bayani akai, wa ushrika bihi, kuma na hada Allah da wani a wajen bauta. Babban musiba jama'a, ba abin da yake shirka musiba, ba abin da yake shirka bila'i a duniya. Allah ya kare mu. Duk wani laifi da mutum zashi a duniya, Malam Jabir, abu mai sauƙi ne gaban Allah, Allah yake iya gafarta wa mutum. Amma idan ka kuskura ka je kiyama, a cikin takardun aikinka aka lalabo aka binciko shirka a ciki, to sai bata da gyara gaban Allah subhanahu wataala.
Allah da kansa fa yake cewa innahu may yushrik billahi.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah ce innahu may yushrik billahi, yadda al'amarin Allah yake, duk wanda ya kuskura ya hada Allah da wani abun bauta, ya bauta wa Allah kuma ya bauta wa wani Allah, Allah ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna. A karanta alqur'ani, manzon Allah ka faɗa musu har zawwa tashin kiyama, uban subhanahu wataala ya haranta masa shiga aljanna, ba shi ba shiga aljanna. Sai Allah ya ce wa ma'awahu nar, a inda zai kare zaman sa Allah ya ce hutar jahannama ce, Allah ya kare mu. Sai ce wa malil zalimin min ansar. Wa'inda suka hada Allah da wani a duniya, idan aka je alkiyama Allah ya ce ba su da wanda zai ka musu agaji gaban Allah, Allah ya kare mu. To babban musiba shirka ce. Shirka bila'i ce. Shirka tana sanya Allah subhanahu wataala watan ya cire zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum sadiqin? Alladhina amanu wa lam yalbasu imanahum.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wa'inda suka yi imani da Allah subhanahu wataala, Allah ya ce walam yalbisu imanahum, ba su cakuda aikin su ba da wato da shirka, wala bi zulmin, da zalunci, ana nufin shirka kenan, ba su hada Allah da wani a wajen bauta ba. Sai Allah ya ce ulaika lahumul amn, garanti daga wajen Allah, Allah ya musu garantin zaman lafiya inji Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wa hum muhtadun, kuma su ne bayun Allah shiryayyu da Allah zai kai su zuwa aljanna. Haka duk abin da zaka yi a rayuwa, idan ka kuskura ka hada Allah subhanahu wataala, to ka gama yawo wallahi. Allah ya kare mu da shirka. Yasa annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake roƙon Allah ya kare sa da shirka. In annabi zai roƙi Allah ya kare sa da shirka, dan uwa, min babi aulani da kai mu roƙi Allah ya kare mu. Yake roƙon Allah na cewa Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika, ya Allah ina neman tsarinka ka kare ni kad in hada ka da wani a wajen bauta. Jama'a, kuma shirkin nan ta kashe kashi biyu: akwai ashirkul akbar, kuma akwai ashirkul asghar. Ashirkul akbar huwa alladhi yukhriju sahibahu min al-millah, shine abin da idan kai zai fitar da kai daga addinin Allah. Idan kai sallar aikin hajji, kai sallar umara guda 100 a duniya, ka je aikin hajji bila adadin, ka zamanto kullun zakka kake fitarwa, idan ka hada Allah da wani, shirkul akbar, gaba da aikin ka ya ɓaci. Manzon Allah, Allah ya jawa kunne ya ce idan ka hada Allah da wani, la yahbitanna amaluk, aikin ka zai lalace kai annabin Allah. Annabi fa aka cewa in ya kuskure ya hada Allah da wani a wajen bauta, to Allah ya ce aikin ka zai bace baki ɗaya. Da Allah ya zano annaba guda 17, sai ya ce cewa walau ashraku. Allah ya ce walau ashraku, da sun kuskura su yi dagangancin hada Allah da wani a wajen bauta, to Allah ya ce da gaba da aikin nasu ya lalace. Ashe shirka tana lalata aikin dan annabi Adam, Allah ya kare mu. Shi yasa ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam aka tambaye sa, ya annabin Allah, me ke kai mutum zuwa aljanna? Wani ba kauye ya game da manzon Allah a daji, sai ce ya annabin Allah, nuna min abin da zani na samu dacewa da aljanna kuma Allah ya kare ni da huta. Sai annabin ya ce masa, aljanna kake son ka shiga? Sai ce ƙwarai da gaskiya annabin Allah. Sai annabin Allah ce shi bauta wa Allah, kada ka kuskura ka hada Allah da wani a wajen bauta. Allah ya kare mu. Ka bauta wa Allah, kada ka hada kowa, ai kada ka hada Allah da kowa a wajen bauta. To idan ka mutu zaka shiga aljanna da ikon Allah subhanahu wataala. To shirka kashi biyu ce: akwai shirkul akbar, mai sanya mutun ya rabu da addinin Allah, shine bauta ma wani Allah, annabi ne, mala'ika ne, wani malami ne, wani shehi ne, ko ma waye, idan ka hada shi da Allah a wajen bauta, to ka zan mushriki kuma Allah bai karɓan aikinka. Sannan kuma akwai daga cikin nau'in shirkul akbar, shine akwai amfani da miyagun aljanu ta hanyar sihiri da sauransu. Wannan shirka ce karara wanda na sanya mutun ya bar addinin Allah subhanahu wataala. Kuma akwai ashirkul asghar, karamar shirka, Wanda dan Annabi Adam in ba Allah ya tsare sa ba yana da wuya. Akwai shirka a cikin zance, cikin magana ma ana yin shirka. Idan ka karanta littafin Al-Fawzani alaihi rahmatullahi ta'ala, yake cewa shirka a zance, misali dan adaidaita sai ya zo da gudu, sai yaro ya gitto masa, misali la qaddara Allah ba da amin ba, sai dan adaidaitan ya fito, sai yaro yana gudane, sai yaron ya fito gudane, sai dan adaidaitan yayi kwana, sai ka ce in ba dan da dan adaidaitan nan yayi kwana ba, to da yaron nan yanzu kan ya salwanta. Wannan maganar kade shirka ce. Jama'a mun fahimta, wannan maganar shirka ce. In ba dan da Allah ya sanya dan adaidaita ya juya ba, to da ya buge yaron. Amma in ba dan kaga kenan ka ɗauko abun ka dangana shi da wa, da shi mai abun, shi kuma ba shi bake yi, wa yake yi? Allah subhanahu wataala. Ashe kaga shirkan ko sai dai Allah ya tsare ko mutane na da yawa suna ta abkawa ciki. Shi yasa mafi muhimmanci a karatu, kakkai wasa da karatun aqida, kada kai wasa da karatun tauhidi, karatun sanin Allah subhanahu wataala. To daga cikin shirka kuma karama akwai riya, shine kai aiki da mutane su yaba ka, Allah ya kare mu da shi. Na daga cikin mafi hadarin aiki a rayuwa, mutun ya kasance yana yin aikin da Allah ya sa shi dan wani ya gani. Wannan kuskure ne kuma hadari ne mai girman gaske, bai yana sanya ladar mutum ta tafi, Allah ya kare mu. Shi ne ce tad'unani li akfura billah, kuna kira dan na kafircewa Allah subhanahu wataala, wa ushrika bihi, kuma na hada Allah da wani, ma laysa li bihi ilmun, akan abunda bana da ilimi akan cancantar abota masa. Duk abunda za a ce abota ma koma bayan Allah, to bana da ilimin cewa ya cancanta abota masa. Ashe wannan ayar tana karantar da ni dan uwa da kai cewa duk abunda zaka yi da sunan ibada na bautar Allah, ya zan wajibi ka san hukuncin Allah a cikin sa. Domin akwai al-ahkamu shar'iyya da malumai suka shar'anta na usulul fiqh. Dole ka san duk abin da zaka yi miye hukuncin sa a wajen Allah subhanahu wataala. Idan zaka rayu akan auna rayuwarka akan ma'auni na ahkamu shar'iyya, yana da wuyar a sami kana aikata abin da yake sabon Allah subhanahu wataala, domin kana da tabbacin abin da zaka yi in ma ya kasance ko halal ne ko kuma abin da yake duk kishi halal menene haramun, ko kuma ya zamanto mubah abin da an halitta maka, ko ya zamanto kishi shi makaruhi. Sannan kuma akwai me yake da suna, ya zamanto ko abun ya zamanto halal ko haramun, ko kuma ya zamanto makaruhi, ko kuma ya zamanto mubahi ko. To wannan ababen sai ka lura duk abin da zaka yi a addini, to miye hukuncin Allah a ciki. Ai malam mai ahdar ya ga ya muna, ya ce wala yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Bai halitta kai abu da sunan ibada sai ka san hukuncin Allah a cikin sa. Duk abin da zaka yi da sunan ibada wanda Allah zai baka lada akai, to natsu ka dage akan cewa ka san hukuncin Allah a cikin wannan al'amarin. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Yace ma laysa li bihi ilmu, akan abun da bana da ilimi, watan akan cancantar abota masa kuma bayan Allah subhanahu wataala. Domin wannan abun rishin yin aiki ba tare da ilimi muna ga cikin manya-manyan zanubai. Mutun yayi aiki bai san abin da yake babban zunubi ne, laifi ne mai girma a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa a hadisul qudsi Allah ya ce i'rifuni qabla an ta'buduni, ku sanni kakin ku bauta min, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Idan ba ku sanni ba, Allah ya ce ta yaya za ku bauta min? Idan baka san Allah ba, ya za ka yi ka bauta wa Allah subhanahu wataala? Wani bawan Allah yake ba da misalin bauta wa Allah da jahilci, ya ce misalin wanda yake bautar Allah da jahilci kamar mutum ne ya zo famfo dokar ruwa da bijalka bido 25 ko kuma 20 liter, amma wannan bidon nasa a kafa abin nan kusurwarsa guda huɗu gaba ɗaya ko ina Yahudi, ko kun fahimta, kat ko tekinsa ko ina yoyo yake yi, ko ina Yahude. Kuma ya zo da shi ya tara a gaban famfo, ya buɗe famfon yana son ya cika. Dan Allah tambaya, SK wannan bidon zai cika? Na'am, me yasa ba zai cika ba? Saboda hudadde ne ko? To haka bautar Allah take a jahilci, kana yi ne amma lalar tafiya take, saboda baka yi bisa ilimi ba. Idan kana son Allah ya karɓa, to dole sai ka san Allah subhanahu wataala. Kamar da wancan mai bidon idan yana son bidon sai ya cika, to sai ya je ya gyara sa ko? To Haka kai ma da zaka bauta wa Allah, akwai bukatuwar ka san waye Allah subhanahu wataala. Haka Allah ya ba mu ikon komawa makaranta. Kuma ba a girma da zuwa makaranta, ba a tsuwa ko yadda ka san abu guda, akwai ababe guda uku a rayuwa duk duniya ba wanda zai ce ya kosu da shi a duniya, babu shi. Mutun yayi ƙarya ko ma waye ya ce maka abu guda uku kai shi ya koshi da su. Ba a koshi da abu da guda uku. Abu na farin, ba a koshi da lafiya. Ba wanda zai ce maka shi kan lafiyar nan ta yi masa yawa, ya kamata a rage ta. Ko akwai sa? Ce ni kan na ji gaskiya ina jin fawa ji yawa, ya kamata da je likita a rage min lafiyar nan a ƙara mu wasu. Akwai sa? Kowa ma bal ƙarin lafiyar ake ta nema ko? Abu na biyu, ilimi. Ba wanda zai ce maka ya kai muntaha a wajen neman fagen ilimi, kowa ne ma yake ko? Ba wanda zai ce maka shi ya gaji da karatu, ya san komi. Alamar ka san komi, alamar shi kenan cewa ba san komi ba, jahilci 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 kenan ko? Mutuna cikin wauta da jahilci. Abu na uku, kuɗi. Ba wanda zai ce maka ya koshi da mi da kuɗi, ko akwai? Yanzu duk tawa ka taba jin alhaji da ya ce wata guda an liƙe ya gaji, bai amsa, ya gaji da kilgo? Akwai shi? Babu ko? To ba ta duk duniya ba za a samu ba. Duk duniya ba za a samu ba. An yi zamani banu Isra'ila ko wanda shi gani ya kuɗi suna ta zawwa da yawa. Annabi Musa alaihi afdalu salatu wa atamu taslim ya biyo, sai wani ya gansa ya ce, ya annabin Allah, annabi Musa, wai miye ne wa Allah? Allah na ta arzikta bayunsa, mutane na ta samun kuɗi, ana ta more rayuwa, ni na ta wahala a duniya. Sai wani Musa ya ƙara gaba, sai ya ga wani kuma cikin ƙawa, an yi dawaki ƙawa, ana cikin jin daɗi. Sai ya ce wa annabi Musa, kan mu arziki miya bil miya yake zawwa san kursan, sai arzikin nan wa zai shagaltar da mu. Da annabi Musa ya je yayi daɗi da Allah subhanahu wataala, suka yi munajati, sai annabi har ya taso zai ya manta, sai Allah ya tambaye sa, an baka sako? Wancan yayi tambaya baka ga min ba. Yace Allah na san. Allah ya ce masa, eh, sun san da cewa Allah yana ji suka baka sako. Sai Allah ya ce wa annabi Musa, wancan da ya ce talauci ya masa yawa, abubuwa sun kulle masa, bai gane gaba da baya, matsala guda ta sanya Allah ya taushe masa arzikinsa, baya samun wadata a duniya, shine yana kyashin abin da Allah ya baiwa bayonsa. Duk abin da Allah ya baiwa bawa, to sai zaman to yana jin haushi, bai dace da shi ba. Ka san akwai irin wa'annan mutanen arama, akwai wanda in hula ka canza fa ganin yake bata dace da kai ba wallahi. Hula wannan kawai ta hula ka canza hula, to balantana ka sake sabon gini kuma ka karo amarya, ka sai ka sake sabuwar mota, to zaka samu akwai cikin aljannu da mutane da suna na abun bai musu daɗi ba. To wannan mutumin shi matsalarsa kawai shine abin da Allah ya bayansa na arziki baya jin daɗi, yana kyashin wannan abun. Wancan wanda kuma yake cewa arzikin yara ta zawwa oba oba, dalili shine abin da Allah ya bashi kullun godiya yake wa Allah. In kana son Allah ya ƙara maka a cikin abin da Allah ya maka na komi a rayuwa, ka zamanto mai wa Allah subhanahu wataala godiya, shi kuma Allah yayi alƙawarin zai ƙara maka. Allah mun gode maka, Allah ka ƙara muna. Shine yake cewa wa ana adukum ila al-aziz al-ghaffar, ni kuma ina kiran ku zuwa ga wanda yake al-aziz mabuwayi, zuwa ga hanyar wanda yake mabuwayi. Nan zaka kaddara ai ila tariqil aziz al-ghaffar, zuwa ga tafarkin wanda yake al-aziz, wanda yake mabuwayi, ai allazi lahul quwwa, wanda yake da ƙarfi na musamman baki ɗaya, wanda ba wanda ya taba yaki da Allah ya kai labari. Ko akwai? Duk duniya ba wanda ya taba yaki da Allah ya kai labari. Babu wata gwamnati da yawan sojojinta zai rude ta ta yaki da Allah ta kai labari. Kaga Allah ya ba mu labari a cikin Alqur'ani, ba dan mu ta karantawa ba ne muna jin daɗi labarin Adawa da Samudawa da Fir'auna, a'a, lita iya ha uzunu wa'iya, don kunya ne kiyayewa ta kiyaye. Kai ma in kai wa Allah abin da suka yi wa Allah, to Allah kuma zai iya maka abin da ya musu ne fa. Shine kawai ake karantar da mu. Kissa a Qur'ani, inji malumai, tana karantar da muka wa'aztu cewa abin da aka wa Allah na laifi ka kiyaye sa, in kai ma Allah zai iya maka wannan abun. Shi ya ce ina kiran ku zuwa ga hanyar Al-Aziz, wanda yake ya gagari kowa. Allah subhanahu wataala Al-Aziz ne, mabuwayi, ya gagara a duniya. Sannan kuma Al-Ghaffar, ai wanda yake gafarta ma bayunsa, ai Al-Ghaffaru liman taba ilaihi ba'da ma'siyatihi, yana gafarta ma duk wanda ya tuba bayan yayi sako. Allah subhanahu wataala a kullun, a koda yaushe shirye yake da ya karɓi tubar wanda ya tuba.
Mun karanta hadisi bila adadin baya kilguwa cewa Allah subhanahu wataala ke cewa ya kai bawa na, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Allah ya ce ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, dare da rana zunubi kuke yi, dare da rana. Yanzu fa akwai wani har cikin azumin nan bai bar sabo ba wallahi. Akwai wanda azumin nan azumi ake ko, amma akwai har azumin nan bai bar sabo ba, bai bar zunubi. Har azumin nan ana azumi ana ibada, amma bai rabu da sabon Allah subhanahu wataala. Shi sanya annabin Allah ya ce raghima anfa, raghima anfa, raghima anfa. Ila man ya rasulullah? Annabin Allah ya ce Allah ya turmutsa hancinsa a wuta, Allah ya walakantar da shi har su uku. Mala'iku na cewa amin. Sabu suka ce ya annabin Allah, wannan waye ake ma wannan muguwar addu'ar? Annabin Allah ya ce mutum guda uku ne. Duk daga cikin su wanda watan Ramadana ya zo masa bai yi aikin da Allah zai gafarta masa ba, Allah ya walakantar da shi. Watan Ramadana ya zo har ya shuɗe baka rabu da sabon Allah, me kake jira? Ai kamata a je hutu, a je kwanje kin sabon Allah, ko ba komai da na wata ɗaya. Kada, saboda dan annabi Adam ba yadda za a yi rabu da sabon Allah ko, amma ai ana ragewa, kuma ana son ka dinga roƙon Allah subhanahu wataala gafara. Shine Allah ce tukhti'una bil-laili wan-nahar, dare da rana zunubi kuke wa Allah, dare da rana zunubi kuke wa Allah. Sai Allah ya ce wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma Allah ina gafarta zunubai baki ɗaya. Sai ce fastaghfiruni, Allah ya ce kowanne ya maida al'amarin sa ya roƙe ni gafara, aghfir lakum, ni kuma na yi alkawalin zan gafarta muku. A hadisin Imam Tirmidhi yake cewa law balagat dhunubuka anana sama, da za a ce zunubinka zai dinga tabo sararin samaniya, a ce zunubinka ya kai yana tabo sama, a loda zunubanka wani saman wani, wani saman wani, har zunubinka ya tabo saman samaniya. Sai Allah ya ce kuma ka roƙe ni gafara, Allah ya ce wallahi zan gafarta muku, kuma fala ubali, bazan damu ba. Allah ya ce bazan damu, bazan damu, bazan damu ba. A wannan hadisin yake cewa kuma da za a ce zunubinka zai kai kwarar adadin ƙasa, ƙasa ta duniya, ka zo da gaban Allah subhanahu wataala a bincike aikinka baki ɗaya, baka taba hada Allah da wani a wajen bauta ba, ka roki Allah gafara, Allah zai gafarta maka. Da haka jama'a mutuba, shi yasa Allah yake cewa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ce ku tuba baki ɗaya, kaka zauna baka yi neman Allah tuba. Annabin Allah ya fi ka daraja, ya fi kusanci da Allah subhanahu wataala, Allah ya bi son sa akan ka, amma kullum manzo Allah sai ya istighfari. Dan Abbas Allah ya kara masa yarda a hadisi ingantacce ya ce muna kilgawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zauna a majalisi yana astaghfirullah wa atubu ilaihi, alal aqalli manzo Allah ya guda 70 a majalisi, ba wuni ba, a majalisi duk inda ya zo ya zauna to zai dinga astaghfirullah wa atubu ilaihi guda 70. A hadisi wancan, a wani hadisi annabin Allah ya cewa ina roƙon Allah subhanahu wataala fiya 70 a wuni. Kaga annabin Allah ba Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Duk abin da manzon Allah ya yi na laifi Allah ya yahe masa, in ma yayi abin da zai yi nan gaba na laifi Allah ya yahe masa. Amma annabin Allah yake roƙon Allah gafara. Shi fa Allah yana jin daɗin yaga kana roƙon sa gafara. Ya Allah ka gafarta mana baki ɗaya, Allah ka gafarta mana baki ɗaya. Sai Allah ya ce la jarama.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Yace la jarama annama tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah wa anna maraddana ila Allah wa anna al musrifina hum ashabun nar. Allah ya ce la jarama annama tad'unani ilayhi, ya ce tabbas gaskiya abin da kuke kira na zuwa gare sa laysa lahu da'watun fid dunya wal akhirah wala fil akhirah, bai cancanta ba a bauta masa a duniya da kuma alkiyama. Ba za a nemi goyon buƙata ba a gare sa a duniya da zai iya biya, kuma gobe alkiyama idan an je shi kansa ta kansa yake baya da abin da zai baka gaban Allah subhanahu wataala. Haka wannan bai cancanta da abota masa ba. Sai ce wa anna maraddana, kuma alhali makomar mu Tana wajen Allah subhanahu wataala. Zamu koma gaba dai gaban Allah subhanahu wataala. Wancan bai tantance ba abota masa saboda kasawarsa da tawayarsa, sannan kuma baya da abin da yake da, bai riƙe da wani mulki, bai iya amfanar da kai, bai iya kuma cutar da kai. Abin da ya kamata kowannen mu yayi imani da shi a zuciya, kuma imani na yaqini. Kusan Malam Jabir, mutanen mu yanzu yaqini babu a zuciya. Wallahi muna da ƙarancin yaqini ga Allah subhanahu wataala. Wani fa gani yake fa kawai Allah kawai zance ne ake ta yi, amma bai da yaqini, confidence da Allah a cikin zuciya bai da shi. Na sha baku labarin wani bawan Allah da yake roƙon Allah ya hore masa ya je aikin hajji. Yana roƙon Allah kada Allah ya karɓi rayuwarsa bai je aikin hajji ba. Arama wataran yana zaune kawai sai aka zo aka ce an biya masa aikin hajji. Yawa Allah sujudu shukr, ya gode wa Allah subhanahu wataala. Aka je aka yi passport, aka yi visa, aka tsara komai, aka shirya duka kaf. Randa za a tafa, za su daga jirgin, ya zo a report. Randa za su daga, an zo ana jirin lokacin dagawar jirgin yayi, aka ya rasa, ya nemi passport kinsa da visa ya rasa. Ba passport, babu visa. Yayi ƙasa da sama ya diba bai gansu ba. Ka san bayin Allah na gari na farko ba sa rabuwa da zama da arwalla. Ko kun fahimta? Sannan kuma duk abin da ya taso, to al'amarin suna maida shi da wa? Da Allah subhanahu wataala. To bagarde ne, ai kun san bagarde ko? Bagarde ne na gaske, na gidan gaba. Kawai sai ya juya gabansa gabas, ya ce: "Rabbi inni magalubun fantasir." Allah, ana so a gaba ya gare mu, Allah ka kawo mana agaji. Yake ta maimaita wannan addu'a, "Rabbi inni magalubun fantasir." Yana cikin maimaita wannan ayar sai wani da dabe shi yayi ta baya, sai ya zura hannu ya ce: "Muƙomin Allah ya turo ka." Yaqini kenan, wannan shine yaqini. Yace: "Muƙomin Allah ya turo ka." To kaga abin da muka rasa kenan a duniya. To duk duniya ba wanda yake iya maka wani abu sai Allah subhanahu wataala. Cutarwa ne, na cuta ne ko kuma na amfani, babu. Hadisi na dan Abbas, Allah ya kara, Abdullahi dan Mas'ud ya ce da za a ci duk mutanen duniya, law anna nasa ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah laka. Da za a ce duk duniya za a taru, kowa a yi haɗin gambiza, haɗin guya, ƙarfe da ƙarfi, a zo akan ana son kai, a ce sai kai, to ba su iya amfanar da kai da abin da wani abu face abin da Allah ya rubuta maka a rayuwa. Kuma da za a ce duk duniya za a taru a haɗe maka kai ana son a cutar da kai, ba za a iya cutar da kai da abin da komai ba sai da abin da Allah ya riga ya rubuta maka. Sai ce rufi'atil aqlam wa juffatis suhuf. Alƙalami ya riga ya bushe, an ɗage alƙalami, sannan kuma takardun su riga sun bushe. Ma'anar Allah ba zai canza al'amarin sa kenan ba har abada. To shine yake cewa laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah, bai cancanta ba abota masa a duniya, kuma bai kamata a nemi agajin sa ba a nan duniya da alkiyama, saboda kasa wasu tawayarsa, sannan kuma baya amfani, baya amfani, kuma baya cutarwa, sannan kuma mutuwar mu da rayuwar mu bata a hannunsa. Sai ce wannan maganar Allah subhanahu wataala ya ƙara maimaita ta a Qur'ani Al-Ahqaf. Allah ce: "Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun." Sai ce: "Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin." Allah ce: "Wa man adallu", wai duk duniya waye fi kowa bacewa, waye ya saki kowa sakin layi? Allah ce ai ba wanda yafi kowa sakin layi mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah, fiye da mutunan da watan yake roƙon wani, yake bauta ma wani wanda ba Allah ba, mutunan da baya iya karɓa masa buƙatuwarsa a nan duniya kuma har a ji alƙiyama. Sai Allah ce wa hum an du'aihim ghafilun. Shi yana ta addu'ar ma bai san ko yana yi ba, saboda shi kansa ta kansa yake yi. Sai Allah ce wa idha hushiran nas, idan Allah ya tada mutane a gobe alƙiyama, kanu a'ada, sai su kasance makiya juna, suna kiyar wa juna, inji Allah subhanahu wataala. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, kuma za su kafirce wa bautar da suke wa junan su. Allah ya kare mu, Allah subhanahu wataala ya kare mu. A Fatir Allah yake cewa in tad'uhum la yasma'u du'aakum wa law sami'u mastajabu lakum. Ko da kun roke su, Allah ce ba su jin addu'ar ku. Yanzu wanda zai zo ga wajen kabarin wani malami yana roƙonsa dan Allah, wanda ke cikin kabarin yana jin sa? In ma ya ji, Allah ya ce zai iya karɓa masa?
Kai da kake da buƙata, kana son kasuwanci ya buɗe maka, kana buƙatar haihuwa, kana buƙatar ɗauka a duniya, kuma sai ka zo a kabari ka kare akan wanda shi fa inda yana iyawa to bai yarda ya mutu wallahi, ko zai yarda? Dan Allah nan duk cikin mu in za a baka dama, a cikin za a baka dama mutuwan nan zaka yi daga mutu dan Allah? Wata sai su aran ma. In za a baka dama a ce ka zaba dai ga mutuwan nan, amma sai in kana so ka mutu, akwai wanda zai rashi mutu. To shi wanda zaka roƙan, wanda ake roƙan a kabari, inda yana iyawa zai rai mutu? Ai ba zai yarda ba. Allah ce koda sun ji addu'ar da suke ba sa iya karbawa, saboda su kansu suna fama da kansu. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai Allah ya ce wa anna maraddana ila Allah, sannan kuma makomar mu baki ɗaya wajen Allah za mu koma. Fa sayjazi kullu amilin bi amalihi, kuma Allah zai saka kama duk mai aiki da aikin da ya aikata. Duk wanda ya aikata aiki, to Allah subhanahu wataala zai sakan ka masa da iya abin da ya aikata a duniya, iya kudinka a duniya, iya shigalinka a gobe alkiyama. Sai da haka dai Allah ce wa annal musrifina hum ashabun nar, sani dai kuma al musrifina masu hada Allah da wani, masu wuce gona da iri, masu yi wa Allah katsalandan a rayuwa, hum ashabun nar, Allah ce su ne ma'abuta huta wanda za mu kona a cikin wuta kuma su tabbatuwa ciki. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Sai Allah ya ce fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Wannan bawan Allah ya ci gaba da nasiha da tunatarwa da wazantarwa, ya ce musu fasatazkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku san gaskiyar abin da nake faɗa muku. Ina cewa ku bi Allah subhanahu wataala ta hanyar bibin annabin Allah, annabi Musa. Ku rabu da duk abin da Allah ya hana ku. Annabi Musa ya ce Allah ya hana, to ku rabu da wannan abun. Nasiha da nake taimako, ku rabu da Fir'auna da jama'a sa, ku zo ku bi annabi Musa ku samu tsira duniya da alkiyama. Yace kuma za ku tuna abin da nake faɗa muku a lokacin da tunatarwa ba tunani bai amfani. Ba shi ba ne Allah ya faɗa, yawma yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Mutun zai yi tunani, kafiri gaban Allah zai ta tunani ya ce ka wallahi tata da shan giya da sata da zina da cin haram da wacece duka aka ce mana babu kyawu, haramun ne. Allah ce wa anna lahu dhikra, ai wa'azin a kiyama bai masa amfani. E ko ya ce ya bari, Allah ce bai da amfani. A duniyan ake son ka wa'aztu, to baka wa'aztu ba a duniya, gaban Allah ko to ko mutun ya tuba aikin banza ne. Allah ya kare mu. Allah yana karɓar tuba dan Annabi Adam matuƙar al'amari guda ba so iske sa ba. Al'amarin na farin shine matuƙar rayuwarka bata kada makoshi ba, duk abin da zaka yi in ka roki Allah, Allah yana yafe maka. Amma idan ka kuskura baka tuba ba, sai lokacin da mutuwa ta zo maka a makoshi kace ba Allah ka tuba, to Allah bai karɓar tubanka. Lokaci na biyu shine lokacin da rana ta fito daga yamma. Idan rana ta fito daga yamma, ko mutun ya tuba aikin banza ne, baya da amfani, saboda bai tuba lokacin da ya kamata watan ya tuba. Allah ya samu wanye lafiya. Shi ya ce fasa tazkuruna ma aqulu lakum, za ku tuna abin da nake faɗa muku fa, kuma ku yi nadama akan tabbas na muku wannan wa'azi, amma a lokacin nadama ba ta yi muku amfani. Sai ce wa ufawwidu amri ila Allah, ni na maida al'amari na gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wataala, na dogara da Allah subhanahu wataala, kuma ga Allah nake neman taimako. Kuma daga yau ku sani ba ni ba ku, mun raba gari da ku. Jama'a mun fahimta, sunna ce a rayuwa ta mutum mai imani ya yanke alaka da duk wanda ya fito kiri da buzu yana yaki da Allah subhanahu wataala. Domin idan baka yi hankali ba, zama da madaukin kawwa yake sanya farin kai, zama da mutumin da yake saban Allah subhanahu wataala, to abin zai iya jayo maka. Shi yasa ai malam mai ahdar yake cewa ya ce bai halitta mutun ya kaurace wa musulmi illa ayyakuna fasikan, sai in fasiki ne. Yace to fa yajibu hijranuhu, a lokacin ya wajiba ka kaurace ma wanda yake fasiki. Idan mutun yake fasikanci yana sabo akiri da muzu, akai mai wa'azi dai, akai mai wa'azi biyu, akai masa uku, to sai ku raba fada da shi, sai kowa shi kama hanyarsa kawai, saboda zama da shi zai sanya kuma fa al'amarin ya shame ku.
Wa ufawwidu amri ila Allah, ina name da al'amari na gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai yake cewa inna Allah basirun bil ibad, tabbas Allah subhanahu wataala yana ganin duk aikin da bayu suke aikatawa. Allah ya ga iyayina na yi wa'azi. Wannan shine abin da ya kamata kai idan kaga mutane na sabon Allah, to kaka koma kana inkarin su, kana inkari, a'a, wa'azi zaka yi musu. Domin Allah ya ce fadhakkir, ku tunatar, ku yi wa'azi. Wa'azi na da amfani, wa'azi ake yi. Akwai wani abu da ya faru a wani gari, a cikin unguwa, ustazan unguwar suka yi meeting saboda akwai wata mace a cikin unguwar tana koyawa yara karuwanci. Duk wata yayar ta so mai dan kira Coca-Cola, sai a sa ta karuwanci. To sai ustazan unguwar suka ce su ba suna gani, ai annabin Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Tunda manzo Allah ya ce falyughayyirhu bi yadihi, to fa za su ɗauki mataki. Matakin shine za su hana ta da ƙarfin tsiya ta bar wannan ta bar karuwancin ta hanyar a nemo kattin unguwa su ba ta kashi. Sai suka zo wajen akar makallahu malamin su, malam kaji abin da ke faruwa a unguwar mu fa, akwai wance wance kaza duk ta mai da muna yara karuwai. Haka yanzu mun shirye mitin ma, an samu su katta masu jini a jika za su jibga mata kashi. Sai malam ya ce ai wannan ba abun yi ba ne ba, haka ya kamata ku yi ba. Abin da ya kamata ku yi, tana da saurayi? Suka ce eh da gaske. Sai ya ce to cikin kuɗin masallaci to a ɗauki wani abu a ba saurayin ya aure ta, kaga ko rabu da sharrin take nan ko? Ce astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah, kuɗin masallaci a ba karuwa karuwa, astaghfirullah. Agarwaka Allah ya iyayen sa ba su gane ba, sai ya kira wanda yake da natsuwa a cikin su ya ce ko zo. Ya ce masa ka je ka ce masa saurayin ta ina neman sa. Aka kira saurayin, aka kira yariyar, aka kira akramaka Allah ustazin guda. Suka zo suka zauna, ya ce kai wannan ba budurwarka bace? Yace kware, mun ji labarin kana son ta. Yace sosai ma. To ya aka yanzu ka aure ta ba? Yace kuɗin auren ne bai da. Yanzu idan aka ba kuɗin auren zaka aure ta? Ce da gudu ma. Ka kefa? Tace tana so. Kin yarda? Kware daga sai ina waliyan aka kirayo, kun ba shi auren an kariya. Sai aka maka Allah ya do wani kaga da'a, wannan shi ake ce ba da'awa. Sai malai hido cikin aljuhunsa, sai ya mika wani abu, sai ya ce cikin kaskin masallacin a kawo na unguwarsu, saboda a san ɗan unguwarsu ma sun yi aiki. Sai aka doki wani abu aka ba shi saurayin, sai ya ba su waliyanta, aka je aka yi siga aka daura aure. Yanzu da aka yi auren sai kawai ya tafi da ita ta bar unguwa. Kan ajima fa ta koma islamiyya. Kan ajima fa ta koma islamiyya. Sai malai ya ce a kirayo ta. Aka yi ɗauki wani abu kuma ya bata, ya ce ta je ta jajari, kar ta zama bata sana'a, ta dinga dan juyawa. Ta je ta sha kasuwanci, kuma aka yi mata nasiha ta cigaba zuwa makaranta, ta dage zuwa makaranta. A kwana a tashi ta zama malama cikin unguwar. Sai malai ya ƙara kira ta ce wa'antin da kika maida karuwanci sai ki maida su makaranta. Da'awa kenan ko? Wannan shine da'awar. To ka dogara da Allah subhanahu wataala a cikin al'amari. To Allah basirun bil ibad, Allah yana ganin bayi duk abin da suke aikatawa, Allah subhanahu wataala yana gani. Mallan suka ce to me tawakkul, me dogaro da Allah subhanahu wataala? Suka ce huwa sidqul i'timad al qalb ala Allah ta'ala fi istijlab al masalih wa daf'i al madar min umur ad-dunya wal akhirah. Shine gaskata watan dogaro ga Allah subhanahu wataala, kam tamfadawa zuciya akan Allah subhanahu wataala, dan faruwar zuciya a cikin cewa Allah shine wanda yake jayo amfani kuma shi ke kawo cuta alsha'anin duniya da alkiyama. Kai na cewa Allah subhanahu wataala shine wanda ya ka dogara shi cewa shi shine ke bayarwa kuma shine ke mi, shine ke hanawa. To akwai at-tawakkul kuma akwai at-tawakkul. Akwai at-tawakkul, domin at-tawakkul shine mutun ya ce ya dogara da Allah amma bai kama sababi ba. To shi at-tawakkul dole sai ka riƙi, labudda bil akhdh bil asbab, sai ka riƙi dalilai. Kaka ce a'a to tunda Allah ya ce inna Allaha huwa razzaqu, sai ka ce to shikenan ku ya razzaqu irzuqna, kun baka zuwa kasuwanci, baka sana'ar komai, baka aikin komai, kuma Allah ya baka kuɗi, to tsoron ka yake yi, sai ka je kai kasuwanci ko kaga kama zuwa kasuwar hanya ce ta ka samu mi, ka samu kuɗi. Yadda mun karanta a cikin Adda'u wad-dawa, kamar da kasan yin aure hanya ce ta mutun ya samu mi iyali ko, to haka zuwa kasuwa hanya ce ta mutun ya samu mi ya samu kuɗi. Amma kan abin da ba a so shine kai cewa kasuwancin ka shi zai saka samu kuɗi. Ai ina kasuwancin mutun ne ke sa a samu kuɗi. Kai ka san cewa akwai wanda ko da aka auro uwarka ya jima yana kasuwanci, amma har yanzu motan girki wallahi bai da. Ba haka ba ne dan Allah, magana ta gaskiya. Amma kai kuma kai tsaye da yake Allah ya ce amin, kuma kana ci gaba da rayuwa. To Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Daga cikin amfanin dogaro da Allah, Allah yana taimakon mutum. Idan mutum ya dogara da Allah, to Allah yana ba sa agaji a rayuwa. Allah ya ce in yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulukum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ce in yansurukumullah, in Allah ya taimake ku, Allah ya ji ka muku agaji, fala galiba lakum, duk duniya ba wanda ya isa ya ka muku takakka, ko akwai? Sai ya ce wa in yakhzulukum, kuma idan Allah ya walakantar da ku, ya rabu da ku, faman zal ladhi yansurukum min ba'di, Allah ya ce ku ga ya min duk duniya wa zai ka muku agaji. Allah ya ce to ga Allah ne ya kamata duk mai imani ya dogara. Daga cikin amfanin dogaro da Allah, Allah yana kare mutum daga sharrin shedan. In ka dogara da Allah, sai Allah ya baka kariya daga iblis. Allah ce innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shi iblis shedan baya da iko akan bayun Allah masu imani, masu dogaro ga Allah subhanahu wataala. Abu na uku, dogaro da Allah yana kawo arziki wa dan annabi Adam. Hadisin al-Imam Tirmizi, hadisin Abu Dawud, har yau hadisin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda. Shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa law annakum kuntum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi laruziqtum kama yurzaqu at-tayr. Da kuna dogaro ga Allah, kuma da al'amarin ku ga Allah, matuƙar dogaro ga Allah subhanahu wataala, to da Allah ya arzita ku kamar da Allah yake arzita tsuntsaye. Kaga tsuntsu bai da shago ko shi da shago? Wata maganin shagon tsuntsu. Kaga tsuntsu bai kwangila, tsuntsu bai aikin gwamnati, ba ruwa ne da fonction publique, ba ruwa ne da kwantara, ko yana yi? Bai ruwa ne da ya zo ayi ruwa ya je gona, ko yana zuwa gona? Kuma bai damu da sahiya ta hito ya je yawo ba, ya je kasuwa ba ko? Amma dai kan yana fita neman abinci. Annabin Allah ya ce shi tsuntsu in ya fita da sahi cikin sa a matsa saboda yuwa, amma kuma sai ya dawo wata ruhu bitanan, ko da yake dawowa wato cikin sa a koshe ya koshi, to waye ciyar da shi? To kuma da kun dogara da Allah, kun mai da al'amarin ku ga Allah, to da haka Allah zai yi muku. Abu na huɗu, dalilun ala sidqil iman. Dogaro da Allah dalili ne ke nuna cewa mutum na da ingantaccen imani. Ba kowane mutum yake samun cikakken imani ba. Sai ga ce shi dogaro da Allah yana nuna cewa ashe kai imanin ka da gaske ne. Allah ya ce innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Sai ce wa ala rabbihim yatawakkalun. Masu imani kenan. Wato idan aka ambaci Allah subhanahu wataala sai zuciyoyin su kareya, amma kuma idan ana karanta musu ayoyin Allah sai kaga zuciya tana ƙara wato imani. Kuma Allah ya ce sun dogara da Allah subhanahu wataala. Abu na gaba, dogaro da Allah yana sanya wato Allah ya kare ka, kuma Allah ya baka tsaro. Allah subhanahu wataala ya zamanto yana kula da kai, kula ta musamman, kula ta 'yan gida. Eh, kusan kula kala kala ce ko? To a dinga maka kula ta 'yan gida. Allah ya ce wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Ka dogara da Allah subhanahu wataala, ubangiji ya isa zamanto wato mai shiga cikin al'amarinka. Yace wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighu amri. Abana shidda, dogaro da Allah yana sa mutun ya samu soyayyar Allah subhanahu wataala. Allah ce inna Allah yuhibbul mutawakkilina. Allah yana son masu dogaro ga Allah subhanahu wataala. Abu na ƙarshe da za mu ambata, dogaro da Allah subhanahu wataala yana sanya mutun ya samu shiga aljanna. Duk wanda yake dogara da Allah subhanahu wataala, to ƙarshen al'amarinsa da ikon Allah shi aljanna ce. Allah yake cewa wallazina amanu wa amilus salihati lanubawwi annahum minal jannati ghurafa tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha ni'ma ajrul amilin alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Kaga alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Allahumma ja'alna minas sabirina waj'alna minal mutawakkilin.
Ya Allah, ka sanya mu dinga dogaro da kai. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بعال فرعون سوء العذاب.
Allah ya ce fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, sai Allah ya tsare sa daga sharrin makircin abin da su Fir'auna suka tsara masa na makirci a duniya. Allah subhanahu wataala ya tsare sa daga abin da Fir'auna da jama'arsa suka tsara na makirci, saboda ya dogara da wa? Da Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wa haqa bi ali fir'aun su'ul azab, su kuma Fir'auna da iyalinsa sai kuma azaba ta sabka akan su mai munin gaske. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Allah ya ce annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah ya ce annaru yu'radun, wuta ce ake gittawa alaiha akan ruhin su wa'annan familin kin fir'auna da shi karan kansa fir'auna. Allah ce guduwan wa ashiya, safe da yammaci. Allah ya ce ana azabtar da fir'auna da jama'arsa. Sai Allah ya ce wa yawma taqumu as-sa'a, ranar da kuma alƙiyamar za ta tsayu. Allah ya ce adkhilu ala fir'aun, a shigar da Allah zai ce wa mala'iku su shigar da iyallan fir'auna da shi kansa ashaddul azab, watan azaba mai tsanani. Allah ya kare mu. A wannan ayar tana karantar da mu karatu kamar haka. Daga cikin abin da za mu doka na fawaid a cikin wannan ayar shine tana tabbatar da akwai azabar kabari. Dan Allah ya ce annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya, safe da yammaci Allah ya ce ana musu azaba. Ashe duk wanda ya mutu a kafirci, Allah ya kare mu, to kafin a tashi alkiyama sai an jibga masa kahi cikin kabari. Jama'a mun fahimta? Duk wanda ya kuskura yayi da ganganci yayi sake har mutuwa ta zo masa bai bi Allah ba, to idan ya shiga kabari Allah zai sa a dinga azabtar da shi har zuwa tashin alkiyama. Allah ya kare mu. Dalili, Allah ya ce annaru yu'raduna 'alaiha, wuta ake bijirar akan su. Allah ya ce guduwan safe wa ashiyan da kuma marece. Sai Allah ya ce wa yawma taqumu as-sa'a. Shi kaga waccan azaba da barko ta kabari ce, kuma ranar da za a yi tashin alkiyama sai Allah ya ce adkhilu ala fir'auna ashadd al'azab, ku shigar da iyalin fir'auna akan matsinanciyar azabar ce jahannama. Allah ya kare mu. Wannan ayar inji malamai suka ce tana tabbatar da cewa akwai azaba ta kabari gaban Allah subhanahu wataala. Wannan sun kawo dalilai. Daga cikin wannan dalili akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, hadisin da al-Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad nasa, yake cewa Aisha take cewa sa'altuha imra'atun yahudiyya, wata mace ba Yahuda ta tambayi Aisha, sai Aisha ta ba ta buƙata, ta zo da ita tana da buƙata haka, sai ta zo wajen matar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam da bukatarta. Kasan gidan manzon Allah passportu ne ta wajen biyan bukatu, mutum zai iya zuwa da bukatarsa a doka a ba su, Annabi zai zo ka roka a baka. To matan Annabi su kansu suna da yawaita kyauta. Wata rana Aisha, Allah ya kara mata yarda, wata mace ta zo da diyanta guda biyu, tana neman abinci, sai ta ɗauki dabino guda, dan dabino guda uku ke da Aisha, sai ta ɗauki guda biyu ta ba su. Sai waccan macen ta tsaga dabinon, biyu ta raba sa biyu, sai ta bai wa diyanta kowanne ta bashi guda guda. To kafin ta kai nata da baki sun taro mata hannu, sun taro mahaifiyar hannun, sai ta mika musu wannan dabinon, sai Aisha ta ba ta sauran dabinon. Da annabin Allah ya zo, sai Aisha ta bashi labarin abin da ya faru. Sai manzon Allah ya ce duk wanda Allah ya ba iya guda biyu mata, duk wanda Allah ya ba iya guda biyu mata, ya kyautata tarbiyyar su har suka kai aure ya aurar da su, kunna lahu hijaban minan nar. Annabi Allah ya ce ba shi ba shiga wuta har abada, inji manzon Allah. Allah ya datar da mu. To Aisha wannan bai ta tambaye ta, sai Aisha ta ɗauki abin da take so ta bata. Faqalat laha, sai ta ce wa Aisha a'azaki Allah min azabil qabr, Allah ya tsare ki da azabar kabari.
Fa ankarat Aisha zalika, sai Aisha ta inkarin, yo kabari ma akwai azaba? To da manzon Allah ya zo sai ta bashi labari. Kasan cikin matan manzon Allah tana cikin manya-manyan malamai, ba cikin matan cikin duniya gaba ɗaya. In ana zancen malamai a duniya, tana cikin mutum guda biyar da suka fi kowa kawo hadisi. Tana cikin mutum biyar da suka fi kowa kawo hadisi daga wa? Daga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da haka sai ita Aisha ta tambaye manzon Allah, kaji abin da ya faru? Sai manzon Allah ya ce mata a'a. To bayan wani lokaci kuma sai annabin Allah ya ce innahu uhiya ilayya innakum tuftanuna fi quburikum. Manzon Allah ya ce Allah ya min wahayi cewa ana fitnar da mutane, za a fitini mutane a cikin kabari. Komi imaninka, komi imaninka, idan ka shiga kabari, manzon Allah ya ce kabari zai fitine ka, Allah ya kare mu. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke roƙon Allah a cikin sallah. Daga ran nan Aisha ce ban taba jin Annabi yayi sallah ba face sai ya roki Allah ya kare su da azabar kabari. Annabin Allah fa in yayi sallah ƙarshe tahiyyarsa ta ƙarshe baya shalla dandanan ya sawa ya sallame. Ka san akwai wanda shi ho kawai hoti ho ne ho kawai zo yake yi sallah ho baya makansa addu'a, kuma in ya gama da ku su akar maka Allahu mala a samu addu'a, mala a samu addu'a, shi kuma bai maka ne ho addu'a, bai makansa addu'a. To manzon Allah bai taba yin sallah ba in ji Aisha tun daga wannan ranar face sai annabin Allah ya roki Allah, Allah ya kare sa da azabar kabari. Haka mu ma muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya kare mu da azabar kabari. Allah ka samu wanye lafiya a cikin kabarin, kuma ka ba mu ikon amsa tambayoyin da za a cikin kabari, domin kabari shine awwalu manzil min manazilil akhirah, farkon masauki daga cikin masakin nan lahira. Kowa sai ya biya ta wannan bagen ko. To Allah subhanahu wataala ya samu je a sa'a, kuma Allah ya sa mala'iku su tarbo mu tarbo na gari. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya ba mu ikon ba da amsoshi, kuma Allah ya sa mu tijarabawa da ake wa mutane a cikin kabari, kuma Allah ya sa aljanna ce makomar mu. Allah ka gafarta mu, ka gafarta mu uwayen mu. Allah ka yi iya mana abun da ba ma iya wa kawunan mu. Allah ka sa mu wanye da wannan duniyar lafiya. Allah ka albarkaci rayuwar mu, Allah ka albarkaci zuriyar mu, Allah ka albarkaci kasuwancin mu. Ya Allah, waɗanda ba sa da jarin Allah ka ba su. Ya Allah, masu neman aiki Allah ka ba su, waɗanda ba sa da lafiya Allah ka ba su, wai suka yi gaimu kuma Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka sa da mu da su baki ɗaya aljanna ta zamanto mu kuma mu a rayuwa. Ya Allah, muna tafsir da sunayenka alhayyu alqayyum. Allah kai kace a roke ka. Ya Allah, muna cikin wata mai tarin albarka, kuma annabinka ya faɗa mana addu'ar mai azumi karɓiya ce. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka. Allah, nan kowa da buƙatarsa, Allah kai ma kowa buƙatarsa, Allah ka biya ma kowa buƙatarsa. Akwai ɗaliban ilimi da dama, ya Allah ka sanya albarka a karatunmu, ya Allah ka buɗe kwakwalwarmu, ya Allah ka datar da mu ka karanta babu ilimi mai albarka mai amfani. Ya Allah ka ba mu ilimi mai albarka mai amfani. Ya Allah ka tsare daga ilimin da bai da amfani a duniya da alkiyama. Ya Allah ka samu wanye lafiya. Ya Allah, wasu ƴan kasuwa ne suna fama da matsin lamba a kasuwancin, harkar ba ta ja. Ya Allah kai ke ja, Allah ka ja mu da su baki ɗaya, Allah ka ja mu da su baki ɗaya. Ya Allah, wani bashi ya sa masa kai a duniya, Allah kai kake yassarewa, Allah ka yassare masa. Ya Allah, wani jikin sa lafiyar ne babu, Allah ka basa. Ya Allah, wani ai yake so, Allah ka basa. Ya Allah, wani ɗiyansa sun fi ƙarfin sa, Allah ka shirye masa. Ya Allah ka shirye mu ayyamu baki ɗaya. Allah ka samu wanye lafiya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu uwayenmu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.